الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi. Darasin namu al-miskul asfari ne, sharhin Adillatul Akhdari. To amma saboda kasantowar azumin watan Ramadan, sai muna ganin kamar jiya mun fara magana akan wata ɗin da alfarmashi, kuma muka ce yau za mu ƙarisa da wato alfa'izu da li qabulin Ramadan wal mahrumun, wato shine waɗanda za su rabauta a cikin wannan wata da waɗanda kuma za su iya asara a cikin wannan wata. Dukansu biyu za mu yi magana a kansu saboda wato sai ka san inda za ka sa kanka cikin masu rabauta da zuwa Ramadan ko cikin masu asara da watan Ramadan. Amma kafin mu ci gaba dai, kamar yadda aka ba mu tambayoyi jiya, akwai tambayoyi. Wannan mai tambayar a dunkule tun da na karanta ta, na fahimci cewa wai ya ji karatun da muka yi akan cewa barin ibada wacce ba farilla ba, sai ya ce wai ya kasance yana yin azumin Litinin da Alhamis, amma yanzu sai ya ji tunda akwai zafi kuma ba farilla ba ce, sai ya daina. A wannan na gan shaiɗan ne kawai ya same ka kuma ya yaudare ka. Mu fahimtar ma da muka karatu ba akan haka muka yi ba. Wato mutane ba sa fahimtar abin da ake faɗi, sai an faɗi abu sai mutum ya ɗauka. Kafin mu ba da wannan magana, sai da muka kawo labarin wanda annabi ya ce masa ka yi azumi Litinin da Alhamis, ya ce niyyarsa ta fi ƙarfin haka. Manzo Allah ya ce masa to ka zamanto kana azumin uku uku a kowane wata, ya ce niyyarsa ta fi ƙarfin haka. Manzo Allah ya ce masa to ka rinka khairu siyami Dawud, yau kai azumi gobe ka sha ruwa, ya ce niyyarsa ta fi haka. Sai ya ce zai iya yin azumi kullum, sai ya ɗauka ma kansa kullum yana azumi har sai ya zo ya gaji da azumi. Sai ya zo yana cewa da ya fi sauƙi da manzon Allah ya ce da ya fi masa alheri. Sannan muka kawo labarin mutumin da ya zo yake cewa shi ba zai taɓa yin bacci da daddare ba, kullum sallah zai yi. Shi ma manzo Allah ya ce masa wannan ba sunna ta bace, ka yi sallah ka yi bacci. Ya ce don ni ina aure, ina kuma saduwa da iyalina, kuma ina sallar dare. Sai wanda shi kuma ya ce kullum azumi zai yi. Manzo Allah ya ce masa a'a, ni ina azumi ina cin abinci. Sai wanda ya ce shi wato haka dai suka ce, yanzu kai kullum ne kake yin azumi har za ka zo ka ce mana azumin Litinin da Alhamis wai ba za ka yi ba saboda ba farilla ba ce. Ai manzo Allah zaɓin sa na farko shi mutumin da zai azumi ranar Litinin ba zai sake yin azumi ba Talata, Laraba, sai Alhamis, amma duk da haka yana cewa an matsa masa. A kai kuwa shaidan kare wasa da hankalinka da Allah, ka koma yin azumin ka shine yafi maka alheri. Maganar da ake yi shine ka ɗauki kullum sai ka yi azumi ba hutawa. Dan Allah ku rinka fahimtar karatun nan in ana yi. Shi yasa nake jin tsoron ku wani lokacin zan yi magana sai na ce na maimaita ta, saboda wani yana zaune a gaban mu amma zuciyarsa a wajen budurwarsa take. Irin tunanin da yake mana daban, abin da muke faɗa yake sawwarawa daban. Mutumin da zai yi azumi ranar Alhamis ba zai sake yin azumi ba sai Juma'a misali yana hutawa, Asabar yana hutawa, Lahadi yana hutawa, sannan Litinin ne. Yanzu wannan shi ne zai ce maka wai ya ɗauko wata ibada wanda ba zai iya ba. Tambayar ku nake, malam, da Allah kada shaitan ya wasa da kai ya hana ka samun lada Wai dan kana kallon zafi, wai har ya ajiye yanzu sati 2 baya yin azumi. Kaga shaidan ya cimma nasara, kuma ta hanyar karatu ya zo masa, wanda bai fahimci karatun ba yadda yake. So ko kaɗan baka cikin ma waɗanda ake maganar ka matsa maka, don wanda zai yi azumi ranar Litinin ba zai sake yi ba, Talata babu, Laraba babu, Alhamis ne zai yi, ya ɗauka wa cewa wannan ibadar ta matsa masa. Ko kuma wanda zai sallar azahar ya nafila raka'a guda biyu ko ya huɗu kafin azahar, sannan bayan azahar ya biyu, ya ɗauka an matsa masa. Muna maganar wanda zai ɗauki tsawon dare yana kwana yana sallah baya bacci ko kaɗan. Wannan shine ya ɗauka ma kansa ibadar da ba ita ake so. Wa ɗan nafilfili da za ka yi raka'a 8 ko raka'a 10 da daddare kawai ka ce an matsa maka, to da yaushe za ka shiga aljanna da haka ne? Da yaushe? Da Allah ku daina lalacin nan. Ko ba ku ji ba ne? Yawwa, a daina wannan kam ko kaɗan, ka koma yin azumin ka. Shaiɗan ne yake son ya sawwara maka, ya ɓata maka, ya hana ka samun daraja lada. Wannan ko kaɗan ba a ɗaukar su wata ibada ce mai tsanantawa. Amma wanda ya tsananta shi ne zai yi wata guda ko wata 4 ko 5 baya shan ruwa, azumi kaɗai yake ta yi. Wannan ya ɗauka ma kansa aiki, kuma bai ɗauka ma kansa sauƙi ba. Amma a sati sau biyu, kwanakin sati nawa ne? 7. Ka ci kwana 5, ka yi azumin kwana 2, shi kenan wannan sai ka ɗauka cewa an matsa, an matsa maka. Da Allah kai kuwa. Allah ya kyautata niyya, kuma Allah ya raba mu da fiska irin ta shaitan. Ka koma yin azumin ka kawai. Wannan zafin ba abin da zai yi ma. Wani ya ce, malam, Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma jiƙan magabatanmu. Amin. Tambaya ta ta farko ita ce, ni ne na yi tafiya, ba mu yi sallar azahar ba da la'asar, don an ce mana wurin da za mu yi sallah ana satar mutane. To, da muka dawo gida, za mu yi kasuru ne ko kuma za mu cika sallah? Na'am, idan lokacin sallar ya wuce kuka iso, misali azahar da la'asar ba ku iso inda za ku yi sallah ba har sai bayan sallar isha. To lokacin sallar ya wuce, kasaru za a yi, rama ta za a yi a kasaru. Amma idan kuka iso gida rana ba ta faɗi ba, to cika sallah za ku yi. An dai fahimta ko? Zai tambaya su ta biye ce, malam, mai hukuncin auren kisan wuta? Mun gama da wannan babin tun a wancan sati, haramun ne. Ko za ka yi magana ne? To. Mun yi bayani sosai akan wannan, har shiri ma muka yi a gidan rediyo na musamman akan auren kisan wuta, inda masu saurare sun saurare. Akwai wani shiri da ake yi a rediyo wanda ina jin da yawa watakila wasu ba su sani ba, saboda rediyon gwamnatin tarayya ne ko na FM da ake yi. Joel sunansa ko? Yawa, Joel. Muna yin wani shiri duk ranar Laraba daga ƙarfe 1 rana zuwa ƙarfe 3, awa guda ake. Sunan shirin Mimbarin Mata. Wato mata ne suke bugo waya, amma wani lokacin muna yi wa maza alfarma, amma ba shirin su ba ne gaskiya. Kawai ana yi wa mazan alfarma ne. To duk abin da ya shafi matsalolin aure ake ta tattaunawa a gurin. Za a ba da minti kamar 15 ko 20 sai mai bayani akan matsala. Sannan sai a buɗe waya, kowa mata su ta bugowa suna tambaya. To sati 2 da suka wuce mun yi shiri akan auren kashe bakin wuta. Ka nemi shirin a wajensu, su za su iya baka don suna rakwadi. Ka nema a gurinsu za su baka, za ka ji bayanan da aka yi akan auren kashe bakin wuta. Haramun ne dai a cikin. Sannan ya ce, malam, ina neman wato al'ummar musulmai su taya ni da addu'a. Allah ya bani haddan Alƙur'ani Da mace ta gari. Na gode. Haddar Alƙur'ani dai tana buƙatar jan ƙafar wando. Komin addu'ar da za ka yi ta yi, in baka tsaya ka zage wando ba, ba zai yi ba. Alƙur'ani ba abin wasa ba ne, duk da cewa wasu Allah yana sauƙaƙa musu al'amarin, wasu kuwa suna shan wahala. An gane? Yawa, yanzu ko rubu-rubu kake, mu da yake rubu-rubu ne Lahadi Laraba ake yin wannan, sai ka yi shekara 6 ko 8 kana bugawa. Sannan wannan kuma banda sauran wasu jadare da karatun tashe da takara da ake da tilawa da wane ne duka, sai ka yi waɗannan abubuwa. Saboda haka haddan Alƙur'ani ba abu ne mai, wato ba abu ne mai sauƙi ba, yana da wahala gaskiya. Amma tunda addu'a ce kuma zuciyarka tana da ɗamfare, kana da kwaɗayi, muna roƙon Allah ya ƙara maka son Alƙur'ani da kuma ƙara maka sauƙin haddar, ka same shi cikin sauƙi. Gaskiya wasu suna shan wahala kafin su haddace, wasu kuma da sauƙi suke. An gane, mu da yake mutanen tsangaya ne, mun san cewa akwai masu samun haddadin a shekara 10, akwai masu samu a shekara 8, akwai masu samu a shekara 6, amma bai cika samuwa da sauƙi ba. Allah ya ba da nasara. Mace ta gari kuma sai ka ta istikhara, Allah ya kawo maka mace ta gari. Wannan shine abin da za ka yi ta ƙoƙari ka gaya ma Ubangiji, zai maka zabi insha Allah ta gari. An gane? Amma ina baka shawara, idan ka zo addu'a, in za ka roki mace ta gari, ka rinka haɗawa da cewa mace ta gari kuma kyakkyawa. Shawara nake baka, don in ka tsaya akan ta gari, Allah zai iya baka wata 'yar gajeruwa baka mai kwala-kwalan idanu kuma mai ɗan cassa, amma ta gari ce. Yawa, to shi Allah in ka haɗa masa duka biyu sai ya maka. In kuma baka son kyau, to shikenan ma ka huta. Sai a ce Allah ya baka ta gari, shikenan, in ma mummuna ce dai, wannan kai ka jiyo. Amma dai ni ina baka shawara ka rinka haɗawa da kyakkyawa. Eh, Allah ka ban mace ta gari kyakkyawa. To shikenan, kaga gaba ɗaya ka rufe ƙofa, ka gaya ma Allah. Wannan takardar doguwa ce, kuma ban so a ce ma rubuta ta aka yi don a karanta ta ba, saboda mai takardar ya yi wasu irin rubutu, ban san, na ga har ya ambaci sunan wata mata ma'aikaciya, ko ba zan karanta ba, saboda ba dole ba ne, ba irin wannan tambayar muke son a yi ba. Ba za a saka sunan wani mutum kuma a ce mu karanta ba, ba mu iya wannan ba. Domin addini abin da ya iya rufin asiri, kuma yana jin kunya, kuma yana rufe asirin wani. Yawa, abin da ka nema kuma shawara cewa an baka guba har sau 10, to na yi mamakin ma da baka mutu ba. In dai har guba ce da gaske sau 10 ana baka ita. Ba kai ba ne ka kawo mana takarda? To ai kaga ina ganin kai ka ma wuce abin da annabi ya ce, don annabi cewa ya shi mumini ba a cutarsa a rami sau biyu. In aka maka sau ɗaya, to bai kamata ka sake komawa ba. Annabi ya baka wannan shawarar tun baya ba, amma a ce an cuce ka har sau 10 da guba, kuma a ciki ma ka nuna cewa da kyar ka rayu, to me kake nema yanzu a gaya maka? Ai wannan gurin kam dole kai nesa da shi, in dai har ya tabbata da gaske ne, in ba ƙarya kake ba. Bayan da za a yi a shayar da kai guba har sau 10 kana tsaye a guri ɗaya, ina ganin akwai abin magana a ciki. Amma dai in dai shawara ce manzo Allah zai baka, to manzo Allah ya ce ba a cutar ka a rami sau biyu, ba zai yi ba. Dan haka duk inda wani abu ya faru na cutarwa, to gaskiya manzo Allah ya ce ba a cutar mumini a guri har sau biyu. Ya ne? Okay. So saboda haka dole ya zamanto cewa lalle ne ka yi ta addu'a kamar yadda ka nema Ina maka addu'a Allah ya raba, Allah kuma ya kiyaye, Allah ya tsare. Kuma tunda Allah ya nuna maka in har ya tabbata haka, gaskiyar magana, in dai har ka yadda kuma ajalin ka ya faru akan wannan, to yanzu kai ka kashe kanka, domin Allah ya nuna maka abu inda yadda ka faɗa haka yake. Sau 10 fa yana shan guba, sau 10 mamace take shayar da kai guba. To in dai ka sake har wani abu ya sake faruwa, to kai ka kashe kanka yanzu, don Allah ya nuna maka komai. Wannan ita ce gaskiyar magana. Babu wanda zai shayar da kai guba a ɗauke ka zuwa asibiti, wanda ni ina da kamar ma ina da ɗan shakku. Guba sau 10, amma har yanzu kana neman shawarar wani. Shawarar wa za ka nema bayan Allah ya nuna maka komai a fili? Baka mutu ba, ai sai kai gaba, ko ba haka ba? Wa za ka jira? Ai sai dai kawai ka ce mutu ya kada addu'a kada Allah ya sake haɗa ka da irin waɗannan mutane. Abin da ya kamata kenan ai. Allah ya kawo sauƙi, Allah kuma ya tsare ma, Allah ya ƙara maka lafiya. Muna maka addu'a Allah ya tsare. Za mu dawo kan batunmu na azumi. Kamar yadda muka faɗa a wato darasin da ya gabata, cewa wato akwai alfa'izuna fi Ramadan, waɗanda suka zamanto masu samun rabauta idan Ramadan ya zo. Akwai kuma abin da malamai suka ce al-mahrubun, waɗanda su kuma ake haramta musu samun darajar Ramadan. Bari mu fara da alfa'izun, kuma dole a gurguje za mu yi shi don na san lokaci da wuya ya ishe mu yadda ya kamata. Malamai suka ce abu na farko wanda ya zama fa'iz mai samun rabauta, alfa'izul qabulu fi shahr Ramadan, mutumin da ya zama to mai rabauta kuma wanda aka karɓi ibadarsa cikin watan Ramadan, ga irin sifofinsa. Kawai abin da za ka yi, kai ƙoƙari ka sifantu da sifofin idan azumin ya zo. Malai ce huwa allazi yahtamu bi Ramadan ihtimaman baligha, shine wanda ya himmantu da sha'anin Ramadan din, himmatuwa wanda ta kai iyaka. Wa yahrusu ala istiglalihi bi ta'at wal qurba, kuma yana da kwaɗayin ya saka watan ya zama mai tsada wajen yi ma Allah ɗa'a da kuma kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato kai ƙoƙari duk lokutan watan Ramadan ɗin nan, kai ƙoƙari ka gane cewa lokuta ne masu tsada, ba lokuta ne masu arha ba, domin ko da yaushe ana iya maka gafara. Lokacin da za a zo a ce ana maka gafara, kada ka ɗauki wannan lokacin da wasa. Lokaci ne ba na wasa ba. Shi yasa suka ce ka saka wato lokutan su zamanto masu tsada. Wa yusabiqu fihi ila alkhairat, ka zamanto kana tsere a cikin watan Ramadan din na aikin alheri. In kaga wani yayi sadaka, ka ce kai ma sai kai. Idan kaga wani yana qiyamul layli, sai kai. In kaga wani yana karatun alqur'ani, kai ma sai kai. Ka zamanto kawai ƙoƙarin ka shine ba mai iya kamo ka. Za ka yi ta karatun alqur'ani, za ka yi ta sallolin nafila, za ka yi ta yin sadakoki, dukkan wasu al'amura da ka sani za ka yi ƙoƙari ka yi su na samun alheri. Fama min majalin min majalati ta'a wal ibadat illa wa yajtahidu fihi. Babu wata dama ko wata kafa ko wata jujjuyawa daga cikin jujjuyawa da ake na ayyukan ibada face sai an same ka mai ƙoƙari ne a ciki. In an zo ɓangaren karatun alkur'ani kana ciki, in an zo ɓangaren zikiri kana ciki, in an zo ɓangaren addu'o'i kana ciki, in an zo ɓangaren sadaka kana ciki, in an zo ɓangaren qiyamul laili kana ciki, in an zo ɓangaren sadar da zumunci kana ciki, in an zo ɓangaren addu'o'i kana ciki. Dukkan ɓangarori da ka sani na ibada kada a same ka a baya, ya zama to ƙoƙari kake ka tsere wa mutane. Waɗannan su ne alfa'is, masu samun rabo. Wa yasumun nahar, wuninsa gaba ɗaya zai yi azumi. Wa yaqumu al-layla imtisalan wa amalan, kuma zai tsaya tsayuwar dare yana mai sadar da umarnin Allah, yana kuma mai yin aiki tukuru, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya azumci watan Ramadan yana da imani da kwaɗayin lada, kuma Ubangiji ya ce za mu gafarta a gare shi abin da duk ya gabata na daga kurakuransa. Da wani faɗin annabi da ya ce man qama Ramadan, wanda ya tsayi dare, shine ya sallar tarawih ko ya yi tahajjud, imanan yana mai imani, wa ihtisaban yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, wato za a gafarta masa dukkan abin da ya gabata na daga kurakuransa. Waɗannan abubuwa da aka ce ihtisaban da imanan, ma'anansa shine yani musaddiqan bima wa'ada Allahu min as-sawabi alayhi, yana mai gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala na daga ladan da za a bashi akan wannan azumi da yake. Ihtisaban yana mai neman lada, ma'anansa shine yaf'alu zalika ibtiga'a wajhillah. Duk ayyukan da muka faɗa ɗin nan kana yin sa ne dan neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan wato zaka samu rabauta. Yace alfa'idul qabul, masu rabo wanda Allah ke karɓa fi Ramadana, a cikin watan Ramadan, huwa allazi amsaka wa imtana'a an jami'il muftarat, shine mutumin da ya kame ya kuma anu daga dukkan cin abinci, daga dukkan wasu abubuwa da suke na bata azumi din, waɗanda suke na zahiri da kuma waɗanda suke da ma'ana. Sannan kuma wata nafasa fihi fi ta'at wal qurba, ya zamanto yana gasa ma kansa wajen samun alheri, wajen kusantar Ubangiji, wajen yin da'a ma Allah, wabta'id anil ma'asi was sayyi'at, kuma yana tsanta daga munanan ayyuka, daga ayyukan zunubai. Wa tahalla fihi bi mahasinil akhlaq was sifat, sannan yayi ado a cikin watan Ramadan da kyawawan ɗabi'u da kuma sifofi nagartattu. Waɗannan duka suna daga cikin abin da zai sa ka samu rabo wato a watan Ramadan. Yace alfa'idul maqbul, wanda ya zamanto mai rabo kuma wanda yake karɓa, ake karɓan aikinsa fi shahr Ramadan, a cikin watan Ramadan, huwa alladhi yashghulu lisanahu bi dhikrillah, shine wanda ya shagaltar da harshensa da ambaton Allah, wato wa yahfizu jawarihahu, kuma ya kiyaye gabansa aniz zalal, wato daga kurakurai, wal wuqu'i fil muharramat, da kuma fadawa a cikin abubuwa da suke na haram. Kullun ya zama harshen ka karatun Alqur'ani yake, ko yana salati ma annabi, ko yana tasbihi, ko yana dai wasu abubuwa na bin Allah, harshen ka ya zamanto haka. Sannan kuma gabbanka su zamanto ka kame su daga barin afkawa cikin kurakurai na abubuwan da Allah ya haramta. Wa yaghuddu al-basara 'anil nazari ila kulli ma harrama Allah, kuma ya kame idanuwansa ya rufe su daga dukkan abin da ya san Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Ma'ana ba za ka kalli mace ba in ba taka ba, ko matarka ma ana son ka yi nesa nesa da ita da rana, saboda wasu suna da ƙarfin sha'awa da yawa. Saboda haka matarka ma sai ka ɗan yin nesa nesa, sai ka bari sai an sha ruwa. Amma in ka san karan kanka kai din wato wani lagalaga ne, lago-lago hakan nan, ko lagogo-lagogo haka, irin dai gaka gaka nan, abu kaɗan sai tayar maka da hankali a kan sha'anin mace. To kaɗan rinka keɓancewa har sai an sha ruwa. Kaga wanda bai da mata kuma to shi kam ashaddu, abin nasu ya fi tsanani. Ya zamanto ka kame, ba za ka kalli haram ba, ka daina kallon wasu bidiyo na batsa, ka daina shiga irin su TikTok kana kallon wasu abubuwa da azumin ka, domin idanunka amana ne, zuciyarka amana ce, harshenka kuma amana ce, hannunka ma amana ne da yake buɗe haram yake nuna maka. Duk waɗannan amana ce da kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi tambaya. Na haka duk waɗannan abubuwa sai a yi ƙoƙari, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce kullil mu'minina, a gaya wa mu'minai maza, ya ghuddu min absarihim, su rufe daga idanuwansu. Wa kadhalika yakuffu sam'ahu, hakan nan kuma ya kame jinsa, ka daina jin kiɗa, ka daina jin maganganun batsa, duk waɗannan idanun ka daina kallon haram, sannan harshen ka daina, ai kunnen ka daina jin abubuwa na haram. Ya kuffu sam'ahu anil istida'i ila kulli makruh, ka riƙe jinka kada ya karkata zuwa ga dukkan wani abun da yake ba a so wato ka ji shi. Wa yahfizu lisanahu anil kadhib wal ghiba, Ka kiyaye harshenka daga yin ƙarya da giba, wan namimatu da annamimanci, wal fuhshi da alfasha, wal khusuma da jayayya, wal mira'a da kuma abin da ya shafi irin su riya, irin su musu. Haka kawai da azumin ka sai ka zauna ku ta musun bol har wani ya zagi wani. Manzo Allah ya ce wa idza sabahu ahadan, idan wani mutum ya zage shi, aw shatamahu falyaqul inni sa'im, ya ce ni mai azumi ne, amalan bi tawjihin nabi sallallahu alaihi wa sallama, kai aiki da wato abubuwan da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Sannan yake cewa al-fa'idul maqbulu fi Ramadan, wanda ya zamanto mai rabauta kuma wanda ake karɓar ayyukansa a cikin watan Ramadan, huwa allazi yajtahidu ma al-Qur'an, shine wanda yake ƙoƙari tare da al-Qur'ani fi Ramadan, a cikin watan Ramadan, aksara min gairi, sama da yadda ba Ramadan din. Da yawa daga cikin mutane wasu ba sa samun damar su karanta al-Qur'ani a irin wannan lokaci. Wani ina ganin yayi nesa da Alƙur'ani har shekara zai bai karanta Alƙur'ani, sai dai kawai in ya zo sallah, in ya ji liman ya ce wala dali ne, ce amin. Wani ma ko a sallar shiru din ma da ake baya karatu, sai ya shiru abinsa, ba a san abin nan ba. To kaga wannan ai yayi nesa da Alƙur'ani, kuma ba ranar da zaka same shi ya buɗe Alƙur'ani haka yana karanta. Ina maganar kitabun anzalnahu ilayka mubarak, littafi ne mai albarka wanda in kana karanta shi rayuwarka za ta yi albarka. Ba ka karatu, to ya za a yi kai albarka? Wallahi ku tsaya ku lura da wannan abubuwan da ake gaya muku, abubuwa ne masu amfani matuƙar gaske. Kuma cikin wannan al'amarin ma har duniyar Allah ita baka zai bayan ya ajiye maka na lahira. Da yawa wallahi da'ar da suke yi ma Allah, Allah yana ba su. Ana gaya muku wani yaro a nan da yake ta abin nan, yana ta aikin sabo, yana su shaye-shaye, yana wane-wane ne da sauransu, abubuwan da ba sani. To abin da zai ci shinkafa ma da wake irin ta naira 100 nan sai ya rasa, ya rasa yadda zai ga ishi ruwa ga yunwa, ga shi ya yi baki kirin saboda zunubai sun yawa. Sai masa idan kana so Allah ya soka, to sai ka masa da'a, ka masa da'a sai ma komai. To sai ya ga kamar abun nan ne sai fara yadda da mu, ya yadda shi kenan kawai ranar juma'a tun ƙarfe 9 sai gashi a masallacin juma'a, ya yi wanka, ya ɗan goge bakinsa, ya bar kayan shaye-shaye, ya zo ya zauna yana ta astaghfirullah, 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 ba da ko sisi. Da aka tashi daga sallah kawai sai wani ya same ce, na ga kamar kana cikin damuwa. Ya ce to ai abun ne gashi nan. Sai ya ƙirga kuɗi fiya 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 10,000 sai ya bashi. Kawai sai ya ruga ya je ya samu mai ce ashe abun da gaske ne. Ya ce da gaske ne bana, Allah ba da wasa yake ba, inda zaka tuba samu zaka yi. So shi yasa zaka ga Allah yana ta zuba wa mutane albarka a cikin rayuwa, sai kai kuma ka kama shashanci, sai kai tsammanin wajen fita ne, ba fita ba. Wallahi ba a fita a sabon Allah. In ga ka fita a sabon Allah, istidraji Allah yake ma zai kama ka. Wallahi tallahi duk wanda ya ga yana sabon Allah kuma yana samun jin daɗin rayuwa, to ya shafa ma kansa ruwa, Allah ne baya ƙaunarsa. Wallahi in kaga kana sabon Allah kuma kana cimma buri a rayuwa, to Allah baya son ka ne, zai kama ka ne nan gaba. Amma in ka koma wajen Allah, to Allah zai ma komai. Saboda haka ku zama masu yi ma Allah da tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da zai sannan suka ya sake cewa al-fa'idul maqbul, wanda yake samun rabanta da watan Ramadana kuma a karɓe shi, huwa allazi ja'ala ayyama Ramadana fursatan, shine wanda ya sanya kwanakin watan Ramadana dama ce a gurinsa, lil iksar min al-bazl wal ata, saboda ya yawaita yin kyauta da bawa mutane alheri. Ka zamanto ko da dubino ne irin na naira 50 ɗin nan ka saya, kawai in ka ci biyu ka babu wani ɗaya, wani zai ce Allah ya saka da alheri, wani zai ce Allah shi albarka, ko wani ya ce Allah ya ji kan mahaifa. Duk irin waɗannan addu'o'in karɓan su ake. Saboda haka ka yawaita yin aikin alheri, kar ka zamanto wai kai kawai sai dai ka ci banza, kai kullum kana zaune sai dai a baka. A'a, kai ma ka rinka bayarwa. Wal infaq kuma ya zamanto kana ciyarwa, wa sadaqat alal fuqara wal masakin, ka rinka yin sadaka akan fakirai da miskinai. Wa ramadanu shahrul jud wal infaq, Ramadana wata ne mai ba da, wata ne na ba da kyauta, kuma wata ne wanda yake ana ciyarwa.
Ibnu Rajabin yana cewa, wato kamar yadda Imam Shafi'i ya hikayo, yana cewa ahabbu lirrajuli ziyadatu bil judi fi shahr Ramadan iktida'an bir rasul. Ana son kowane irin mutum ya yawaita yin kyauta, ya ƙara yin kyautar da yake a da a cikin Ramadan, saboda ya zamanto yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sake cewa alfa'izul maqbul huwa alladhi yaktaru ashabahu min al-akhyar wa salihin. Mai rabautuwa a cikin watan azumi kuma da a karɓe shi a gurin Allah shine wanda yaktaru ashabahu, yana zaɓen wasu daga cikin abokansa, min al-akhyar, daga cikin zababbun abokansa, wasalihina, da kuma salihai, fa yazdadu bi suhbatihim wa mujalasatihim khairan wa ta'a. Sai zamanto wannan zai yawaita masa aikin alheri da kuma samun ƙoƙari, wajtihadan, da ƙoƙarin wajen ibada, wa tanafusan, da kuma kamar gasa, fil ibadati wal khairat, wajen samun ayyukan ibada da kuma alheri. Wannan abin da ake so shine ka duba abokanka suwaye suke son ibada idan watan Ramadan ya zo, to ka fi yawan zama da su. Kada ka rinka don kana da abokai da yawa, a cikin su ka san wanda ya fi kowa yawan ibada, to shi ya kamata ka rinka abotaka da shi, saboda ya fi kowa yawan ibada, dan za ka zamanto mai ibada. Amma a cikin abokanka ka san akwai shaidanu waɗanda za su ce maka zo mu tafi, kai ma baka san ina za a je ba, sai dai kai tafi. To shi yasa masu rabauta da watan Ramadan, waɗanda Allah ya zaɓe su kuma yake ba su rabo kuma yake karɓan ibadarsu, yakan haɗa su da abokai ne na gari, su zamanto suna zama da su wajen ibada. Alfa'izul maqbul, wanda ya zamanto mai rabauta da karbuwa a wajen Allah a cikin azumi, huwa allazi la yudhi'u waqtahu fi ghairi ta'atillah, shine wanda baya tozartar da lokutan sa a cikin wani abu wanda ba bin Allah ba. Shi bai da minti ɗaya ko awa ɗaya ko wani abu mai kama da haka ya ɓata shi a cikin bin abin da ba Allah ba. Duk inda ka same shi, za ka same shi cikin bin Allah, saboda lokutansa yana amfani da su, domin lokacin yana iya wucewa. Wa yuksiru min zikrillah, yana yawaitawa daga ambaton Allah, ala jami'i ahwalihi, a bisa dukkan halayyarsa. Wa yatulu muqsihi fil masajid, za ka same shi yana yawan dogon zama a cikin masallaci, intizaran li rahmatillah, saboda yana sauraron rahamar Ubangiji ta sauko ta same shi a wannan guri. Sa'an nan wadda awatul mala'ika, kuma yana ƙaunar mala'ika ya ta masa addu'a, domin duk wanda ya zauna a masallaci yana jiran sallah, mala'ika da yake tsaye a kansa yana ta masa addu'a, yana cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa. Kai kana zaune kana taka ibadar, shi kuma mala'ika an turo shi ya maka addu'a. Wannan duka ku kiyaye waɗannan lokuta, ba ku je ku yi ta zama kawai kuna da majalisi, ka samu wani mutum wai majalisi a bakin titi, kawai mutum ya je ya zauna yana ta ihun banza, yana kallon mata kwalele, shi ba samu zai yi ba, ba komai ba, kai ba kuɗi ba, kai ba kasuwanci ba, kuma ga masallaci ɗakin Allah, ba za ka zo ka zauna ba, kai ta ɓata ma kanka lokaci. Kuna samun irin musamman matasa, a zo a yi ta musu, kowa ya wuce ku zage shi. Kaga wani mutum ya wuce da motarsa kwalkwal, ka rinka cewa kaga irin barayin nan, kuma baka san inda aka yi samun motar ba. Zunubin wannan ma kadai ya ishe ka. Kiyaye kanka wallahi. Wa yuksiru min al-istighfar, yana yawaitawa daga istighfari a cikin masallaci. Wassalatu wassalamu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da yima annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Al-fa'idul maqbul, wanda ya zamanto mai rabauta da watan Ramadan kuma wanda ake karɓa, shine huwa allazi yuhafizu ala al-ibadat, shine wanda yake kiyayewa akan ibadojinsa. Wa yajtahidu fi ta'at wal khairat, kuma yana ƙoƙari matuƙa wajen bauta ma Allah da ibadoji da yake. Wa yajtahidu fi ta'at wal khairat, kuma yana ƙoƙari a cikin yi ma Allah da'a da ayyukan alheri. Wa yahfizu jawarihahu an dhunub was sayyi'at, kuma yana kiyaye gabansa daga zunubai da kuma munanan ayyuka. Wa yudawimu ba'da Ramadan ala ta'a, kuma yana dawwamuwa bayan watan Ramadan ya wuce zai ci gaba da yin ibadojinsa. Wa fi'lal khairat, da kuma aikata aikin alheri. Wa min alamatil qabul ta'a, yana daga cikin alamomin karɓan ayyukan mutum, al-istimrari wal mudawamati alaiha ba'daha, ci gaba da dawwamuwa akan aikin alheri bayan wanda kai da, alama ce to an karɓi aikinka da kai na farko. Idan kaga kayi aiki kana ci gaba, To akwai alamar cewa na bayan da kai an karɓa. Amma idan kaga kayi aiki kuma kana jin cewa kai haba wannan aiki yanzu zan sake da, to yana nuna maka na farkon ba a karɓa ba, shi yasa ba za ka iya karuwa wani ba. Amma da an karɓi wancan za ka karu wani. Wa habbul amali ila Allah, ayyukan da suka fi soyuwa a gurin Allah, adwamuha, su ne waɗanda aka dawwama ana yin su, wa in qalla, ko da kuwa sun zamanto ‘yan kaɗan ne. Kama akhbarana bi zalika annabiyyu alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi tsira da abincin Allah su tabbata gare shi yake cewa. An gane? Waɗannan su ne abubuwa da alfa'izu al-maqbul. Kun ji dai sifofin su ko? Ta bari mu faɗi sauran waɗanda kuma al-khasirul ma'ruf, mai asara taɓaɓɓe wanda aka haramta masa ladan samun Ramadan. Akwai su suna nan a cikin mutane. Duk wannan falalar za ta zo ta wuce, su taɓaɓɓu ne kuma an haramta musu su yi aikin lada. Ga sunan al-khasir al-ma'ruf, taɓaɓɓe wanda aka haramta mishi samun darajar Ramadan. Huwa alladhi yadkhulu Ramadan, shine wanda yake shigowa cikin watan Ramadan, summa yakhruju minhu, wato sannan sai ya fita daga watan Ramadan din, mislu ma kana qabla Ramadan. Zai fita daga watan Ramadan kamar yadda watan Ramadan din ya zo. Ya zo ya same shi yana mummunan aiki, ya shiga watan Ramadan din munanan aiki yake, kuma Ramadan din ya tafi ya bar shi ala aswa'i halin, akan mummunan hali ma da yake da shi da. Walam yuwarris ramadana indahu tawbatan wala istighfar. Watan Ramadana bai gadar masa da tuba ba, watan Ramadana bai gadar masa da istighfari ba. Akwai waɗanda suke ganin cewa kawai yaushe za a yi sallah ne ya huta, wai yaushe za a yi sallah ya huta. Sallar ba wai ta tahajjud ko ta nafila ko ta tarawih ko ta farilla ba, yaushe za a je sallar idi shi ya huta da Ramadan ya tafi ya bar shi. Kaga wannan ai ya zama tababbe. Ramadan bai gadar masa da gadon tuba ba, Ramadan bai gadar masa da istighfari ba, wala iqla'an anil dhunub, kuma bai Ramadan bai sa shi ya daina aikin zunubi. Na jin shekarun baya can da aka samu wani a cikin watan Ramadan ranar Juma'a, bayan an tafi masallacin Juma'a, yayi zina da wata yarinya a masallaci. Wannan bai Ramadan ya ƙara masa. Ku dubi girman Ramadan, kuma ku dubi azumi, kuma da rana, kuma ku dubi ranar Juma'a, kuma a masallaci. Da ke shaidan ya iya abun nan sai ya sa shi ya shiga da yarinya, kuma shi kenan sai ga wani shi kuma ya makara daga sallah. Saboda shaidan dama zai nuna maka kamar zai maka sutura ne, kuma tsiraici zai maka. Sai kawai aka kama shi, kuma musulmi. Duk alfarma watan Ramadan ɗin nan ba ruwansa da shi. Wannan wani irin shashanci ne. La ku kiyaye kanku. Ramadan bai gadar masa da tuba ba, kuma Ramadan bai sa shi ya zama mai istighfari ba, wala iqla'an anil dhunub, kuma bai tuba daga zunubansa ba, bai fita ba daga zunubai, wasayyi'at da munanan ayyuka. Ala ragami min az-ziyadati dawa'il khairi fi hadha ash-shahr al-mubarak, duk wannan alheri da Allah ya tattara a cikin wannan wata na Ramadan shi bai samu ya aikata shi ba. Wa da'u dawa'i ash-shar kama ja'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, duk alherin nan da aka faɗa shi ya koma zuwa ga sharri, kamar yadda annabi ya ce idan watan Ramadan ya kama futihat abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna, amma shi bai samu ya shiga ba. Sa'annan wa ghulqat abwabu jahannam, wato an rufe kofofin jahannama, wa sulsilati shayatin, an daure shaydanu, amma duk da haka shi yanzu shaydanun ne suke wasa da shi, kuma ƙofar jahannama yake son a buɗe masa. Al-khasirul mahrum fi Ramadan, tababbe mai asara a cikin watan Ramadan, man yaqdi waqtahu, shine wanda ya kare lokutansa a cikin watan Ramadan, wa yudhiqu laylahu wa naharahu, ya tozartar da daransa, ya tozartar da kuma wuninsa, fi ma yaghdibu Allahu azza wa jalla, cikin abin da Allah zai yi fushi da shi, min lahawin, na daga wasanni da warki, wa mushahadatu lima harrama Allah, da kallon abubuwan da aka haramta. Yanzu za ka ga idan ba a wani abu na shedanci sai ya samu guri ya kwanta, in ka taba shi ya ce azumi ne, ko Amma in ranar an sa ƙwallo, duk wannan azumin ba zai hana shi tafiya ba. Ya naga kana kallo na ne? Saboda kana yi ko? Dan da yawa za ka ga baya jin zafin rana in dai ana ƙwallo. Amma in za a zo a kafa tafsiri a nan da yamma, zai ce kai ya gaji. Wallahi sai ce maka ya gaji. Haka ne ko ba haka ba? Amma in wannan ne zai kama ya tafi. To waɗannan alkhasiru ne wal mahrum, yayi asara kuma an haramta masa samun darajar Ramadan. Allah ya sauke. Alkhasir al mahrum, wanda ya zama to mai asara tababbe, wanda aka haramta masa samun darajoji cikin Ramadan. Man tamarra alaihi ayyamu Ramadan yawman ba'da yawmin, sune wanda kwanakin watan Ramadan suke wucewa a kansa yau bayan yau, wato yau da gobe kenan. Walam yuqbil, bai fiskanci Allah tabaraka wa ta'ala ba, wa yajtahid, kuma bai yi ijtihadi ba, bai yi ƙoƙari ba ma alquran alkarim, tare da alqur'ani mai girma, tilawatan wa amalan, wajen karanta alqur'ani ko aiki. Wallahi zaka samu akwai musulmin da watan Ramadan zai zo ba zai iya buɗe alqur'ani ya karanta ba. Wannan irin mutum ne haka? Wace irin asara ce kuma? To su ne waɗanda suke alkhasir, masu asara, taɓaɓɓu, waɗanda Allah ya haramta musu ladan Ramadan. Suna nan a cikin al'umma. Galibin su an fi samun su daga matasa, don su ne shagaltattu, an fi samun su ko? Domin waye ma mamaki ake yanzu in an ga wani dattijo yana karatun alkur'ani, to dan ba zai karatun alkur'ani? Ya ci duniyar ya gama, me wai har ma sai ga wani an ɗauke shi an tura a Facebook, wai tsoho, to me zai in bai karatun alkur'ani ba? Ka gaya mu abin da zai karatun alkur'ani. Ai wani abu ne wanda bai kamata a ce zuciyarka da harshenka da kwakwalwarka sun rabu da shi ba. In kuka ga ka rabu da alkur'ani, to akwai alamar zai kai ƙararka a lahira. Wallahi zai kai ƙarar. Don annabi da kansa shine prosecutor wanda zai gabatar da kai a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wa qala rasulu ya rabbi, manzo Allah zai zo ya tsaya ya ce ya Allah ubangiji, inna qaumi, waɗannan suna cikin al'ummata, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, amma sun riƙe alqur'ani abun kauracewa, ko a gidansu ba sa karanta alqur'ani, ka hukunta su ya Allah. Wallahi kar a kai ga wannan rana ba ka da uzurin komai. Yanzu kana ɗan musulmi ka ce baka iya karatun alkurani, kana matashi ɗan shekara 20 ko ɗan shekara 18 ka ce baka iya karatun alkurani, wani uzuri za ka ba mu Allah? Littafinsa ne ba ko? Wato ka iya book 1, ka iya 2, ka iya book 3 ko? Amma baka iya alkur'ani ba. Kana jin uzuri ne a gurin Allah? Tambayar ka ake wani. Kana jin wannan uzuri ne yanzu a gurin Allah? Kana dan musulmi baka iya karatun alkur'ani ba? To me ka zo yi duniya? Yanzu in an rubuta anan aka rubuta ABCD, anan kuma aka rubuta alifun ba'un, wanda an baki wazan. In an mutu a ƙarƙashin wanne kake son ka tashi? Tambayar ka nake, a ƙarƙashin wanne kake son tashi? Alu an baki, amma kai watsi da shi a nan kuma kace kana son ai albarku ma aban ahabba ne, ai mutum yana tare da abin da yake so. Shi yasa yanzu idan kana son Amerika da irin munafurcin ta, in ka mutu a can za a tada kai. In kana son annabi da sahabbai, in ka mutu a can za a tada kai. Haka labarin yake. Almar'u ma'a man ahabba. Ko yanzu cin abincin kama na bature kake, tafiyar kama ta bature ne, sai kaga wani shakiyin duniya a nuna shi a duniya, sai ka sa riga irin tasa, wai irin dai rigar manzo Allah kai ba ruwan, duk abin da ya shafi manzo Allah kai ba ruwan, sai dai kawai wani ungurmin bature, wani shaidani. Kaga wani mutum yana tafiya haka da carbi yana ta ja, wallahi alhamdulillah, muka ce wannan alhamdulillah. Yana wucewa sai muka ga bayan rigarsa wani arne ne yayi haka da sigari. Nace to wannan kuma ya kenan haka? Wannan irin abu ne haka. Wallahi malam ko sati bai ba. Alhamdulillah da muka gan shi muka ɗauka ai kai wannan alhamdulillah.
Masha Allah, ga carbinsa ga komai ga aisuwata, amma yana wucewa sai muka ga wani ƙaton arne da sigari haka an yi hotonsa a baya. Na ce kai, wallahi na ce ku kirawo shi, aka kirawo shi sai bai ji ba ya tafi. Na ce da zan gaya masa ce irin wannan riguna za su ɓata maka tsari, yanzu wanda ya ganka ya ga mutumin kirki, ga shi ga carbinsa ga komai, amma kuma kowa ya ga bayan rigar ka sai ce to wannan kuma ya ne, ai baka kama gaban ka bai yi kama da bayan ka ba. Sai wanci haka kuke irin wasu riguna ma da ba ku san kansu ba, sai ya kuke kai kuna makawa, ko ba haka ba? Shi dan gaye ne yanzu yana wani bubbukaɗewa, yana kokkobarewa hannu a aljihu haka ba shi da ko sisi. Na faɗa ba ka da koko ba sai kawai kankan bardiya kawai da wannan good morning, morning ɗin wa ba ka da ko sisi. Na kana wani kokkobarewa kana ta wani abu, ka riƙe alƙur'ani zai cece ka, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko ba shi ba ne? Waɗannan su ne gatarka. Amma ka ɗauko wani ƙungurmin arne da baka san inda yake ba, kawai ka zo ka rataya ma kanka kana kama da su. Na'am. Al-khasir al-mahrum, mai asara taɓaɓɓe wanda ya haramta ma kansa darajar Ramadan, huwa man hazzuhu min sawmi Ramadan, min siyami Ramadan al-ju' wal atash. Shine wanda ya zamanto babban rabonsa, babban rabon da yake samu ya gallabe shi, shine ya ɗanɗana bala'in yunwa, ya ɗanɗana bala'in kishirwa, amma azuminsa duk ya lalata shi da zagin mutane da cin mutuncin mutane. Wa qad sama an ta'am wa sharab, azuminsa ya takaitu ne kawai bai ci abinci ba kuma bai sha ba. Walam yasum anil haram, amma duk wani abu na haram bai yi azumi a kansa ba, dan bai kame harshen sa ba. Saboda haka zaka samu ana azumi mutum yana ta zagin mutane, gulma. Ba za a karɓi azumin ka da irin wannan aikin ba. Wa masawi'ul akhlaq, da kuma munanan ɗabi'u. Walam yatajannab qawla zur, bai ma ne sanci maganar ƙarya ba, kiran ƙarya, wal kazbi da ƙarya, wal buhtani da ƙage-ƙage, wal gibati da giba, was sabbi da zagin mutane, wal muza'ati da sake harshe, yayi ashar, yayi ihu. Duk zaka samu wani yana aikata irin wannan da azumin sa. Wa nahwi min al manahi, daga cikin da wasu kamannin waɗannan waɗanda aka hana. Wa yahsulu lahu al-ju'u, abin da zai faru da shi yunwa, wal atash da ishirwa, wala yahsulu lahu sawab, amma ba zai samu lada ba. Matsala kenan da yawa. Kama kala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce rubba sa'imin, da yawa inji annabi masu azumi, kaji fa ya ce da yawa, da yawa masu azumi, laysa lahu min siyami, babu wani abu a cikin azuminsa illa al-ju'u, sai yunwa kadai, ba lada, saboda duk ya bata azumi. Wa rubba qa'imin, da yawa kuma mai tsayuwar dare shi ma bai da lada, laysa lahu min qiyamihi illa sahar, babu abin da yake cikin tsayuwarsa sai kwana ba bacci, amma ba lada. Ku kiyaye, a kiyaye jama'a. Al-khasirul mahrum, mai asara tababbe wanda ya zamanto bai samun darajar Ramadan, wa huwa shine man yatakasalu an salat, wanda yake da kasala kan sallah. Kaga mutum ya sha ruwa ya cika cikin sa fali, ciki har iya wuya, kamar abincinsa zai fito waje, sai haki yake, ba zai iya sallah ba. Wa anil qiyam, kuma yana da kasala akan tsayuwar dare. Wa anil qiyam fi salati tarawih, kuma yana da gan abin nan, wato ba zai iya tsayuwa ba akan sallar tarawih. Li'annahu idza lam yuhafiz al-muslimu ala salatihi, idan musulmi bai kiyaye sallolinsa ba, allati hiya min arkanil islam fi Ramadan, wanda ita ce ɗaya daga cikin rukunin musulunci a cikin wannan wata da ma ba wannan wata din ba, walam yuqbil ala salati tarawih, kuma bai fiskanto kansa akan sallar tarawih ba, lima fiha min fadlin, saboda abin da ke cikin ta na daga falala. To idan haka ne, fa mata yuhafiz wa yaqbil, yaushe mutumin da ya kasa yin sallar tarawih da azumi, yaushe zai yi sallar? Duk wannan falalar da aka ce, wanda manzon tsira ya ce as-salawatul khams, salloli guda biyar suna kankare zunubai. Wal jumu'a ila jumu'a, juma'a daga wata juma'a zuwa wata, Suna kankare zunubai. Ramadan ila Ramadan, azumi zuwa ga wani azumi, mukaffiratun lima bainahun. Sannan annabi ya ƙara da cewa man qama ramadana imanan, wanda duk ya tsaya yayi sallar tarawih shine qama Ramadan, sannan yayi azumin Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama, mun gafarta masa ko an gafarta masa, wato inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-khasir al-mahrum, wanda ya zamanto taɓaɓɓe a cikin watan Ramadan, wanda kuma aka haramta masa daraja ta Ramadan, huwa allazi la yusari'u fil bazli wal ata, shine wanda ba shi da gaggawa wajen ya taimaki mai rauni. Ba za ka iya ba da wani abu dan ɗan uwanka ya ji daɗi ba, baka kyauta, baka sadaka. Falam ya'rifu al-faqira wal miskin, shi bai san fakiri ba, bai san miskini ba. Lahu bab walam yaqtadi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam alladhi kana akram wa ajwada an-nas. Annabi kuma ya kasance shine mafi karamci, mafi kyauta, mafi bayarwa, wa ajwad ma yakunu fi Ramadan, kuma ya fi ma yawan yin kyauta din cikin watan Ramadan. Al-khasir al-mahrum, har yanzu ya ce tababbe wanda aka haramta masa darajar Ramadan shine man yasumu nahara, man yasumu nahara fa idza huwa aftara idza bi ainihi wa sam'ihi ala ma harrama Allah tuftir. Wato yana yin azumi da rana, a wunin zai yi azumi, amma fa idza huwa aftara, idan ya zo ya buɗe baki, idza iz bi ainihi, sai ka samu da idonsa, wa sam'ihi da kunnansa, ala ma harrama Allah tuftir, a bisa abin da Allah ya haramta yake buɗe baki a kansu. Wani zai wuni da azumi, ya wuni har magariba, sai an kira sallah da sabo zai fara buɗe baki. Ko yanzu wani tun kafin ya ci abinci sai ya sha taba sigari. Me kenan? Taba dai haramun ne, ko ma ya za ka yi? Dan na ji ku kuna ta wani tawili cewa wai ba ta da nasi. Wa ya ce ma ba ta da nasi? Kai bai ka karanta ko kawai ba ka karanta ba, amma ka su fito kana hukunci wajen zaka sha taba, kawai kake ma kanka hukunci wai ba ta da nasi. A ita kam ai alqur'ani ba bai yi magana ba, hadisi wa ya ga maka? Kawaidi a garin kuma ka kasa sai ka karanta shi ne zaka yi fatawa mutane su bi ka, dan zaka batar da mutane. Taba haramun ce. In kana da magana ka fito kai. Na ji wani kamar yana magana ta can ko? Ko babu? Ka yi haƙuri kawai ka daina sha. Ni na san da kana sha ɗin ba baka ga babanka yana sha ba, kai ma tukun. In abin kirki ne babanka ya sha ba, ko baka ga mahaifiyarka tana sha ba. Kuma ko mai shan taba yanzu da limamin garin nan na masallacin nan zai zo masallaci kawai dan buɗe sigarin zai ce to bismillah fita da iqama, za a fara surutu a garin ko ba za a yi ba? Sai ko wannan ma sai nuna maka cewa ba ta mutanen kirki ba ne shi. Lokacin to yana kusan gamawa. Saboda haka ya ce wani zai yi azumin Yahudi, amma gaskiya idanunsa da kunnansa da bakinsa abin da zai fara buɗe baki da shi shine haram. Sannan ya ci gaba ya ce alkhasirul mahrum, wanda ya zamanto mai tababbe mai wanda aka haramta mishi, huwa allazi lam yuhsin ikhtiyara ashabahu wa julasa'a, shine mutumin da baya zaɓen abokai, kowa da kowa abokinsa ne, da masu zuwa ayi shashanci da waye-waye da sauransu. Kai abota da mutanen kirki, wannan shine al-khasirul mahrum. Yace tababbe mai asara wanda aka haramta masa samun ladan Ramadan shine huwal ghafilu an zikrillah, wanda ya zamanto ya rabu kana baya ambaton Allah, baka karatun alqur'ani, baka istighfari, baka salati ma annabi, baka sauran abubuwa. To a dage. Na ƙarshe shine al-khasiru al-mahrum haqqan, wato tababbe wanda aka haramta masa ladan Ramadan na haƙiƙa, shi babu wani abu hakikatan wannan mai asara ne, tababbe ne.
Shine man adraka shahar Ramadan, shine wanda watan ya same shi, walam yatub fihi ila Rahman, amma bai tuba zuwa ga Allah. Wannan ya fi kowa tabewa. Wa asarru ala al-ma'asi, ya ci gaba da aikata aikin zunubi, wasayyi'at, da munanan ayyuka. Walam yajtahid fihi fil ibada, kuma bai yi ƙoƙari wajen samun ibada ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ragima anfuhu wa ragima anhu, ay kaba wa khasira, ya tabi yayi asara. Kila man ya rasulullah, waye ne wannan ya rasulullah? Yace rajulun dakala alaihi Ramadan, mutumin da Ramadan ya shigo ya same shi da rai a duniya, sun man salaka, sannan watan ya fita ya bar shi qabla an yaghfira lahu, amma shi bai samu gafara ba, wannan ya tabi yayi asara. To kaji wanda duk wannan watan ya same shi har bai samu gafarar Ubangiji ba, watan ya fita. To wannan manzo Allah ya ce ragima anfu, ragima anfu, ragima anfu. Aka tambaye shi me wannan kalmar, ya ce khaba wa khasira, ya tabi yayi asara. Wanda Ramadan ya shigo duk rahamar Ubangiji da gafarar da ake shi ba a masa gafara ba har Ramadan din ya wuce, wannan ya gama lalace. Allah ka tsare mu. To ban san waɗannan dai su ne masu asara, an gane, cikin watan Ramadan da kuma masu rabauta da watan Ramadan. Ya rage kai makanka tana. Ni dai abin da na yi na gaya maka, kuma duk abin da za ka yi a cikin watan nan na alheri an gaya maka su, da sadaka da azumi da karatun alkur'ani da wane ne da wane ne, duk abubuwan alheri an gaya maka. Harshenka an ce ka riƙe shi, ba abin da ba a gaya maka ba. Don haka ba ka da uzuri a wajen Allah. Abin da kawai ya kamata ka roƙi Allah ya yassara maka, ka zamanto cikin masu rabauta a watan Ramadan. Ka roƙi kuma Allah ya tsare ka daga cikin masu taɓewa a watan Ramadan. Wala Allah wani darasi na daban, kila a sake jin wani abu daban wanda kuma ya shafi wani illa irin wannan abin da ya shafi Ramadan watakila. Muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kai mu watan, Allah babu ikon bauta masa a cikin wannan wata din, kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda suke masu tuba, sanya mu cikin masu karanta Alƙur'ani, sanya mu cikin masu tsayuwar dare, sanya mu cikin masu wato yin azumi. Ubangiji, zaɓuɓɓuka sun kusato mutane, muna roƙonka ya Allah ka yi ma wannan al'umma zaɓin abin da ya fi alheri a kanta. Muna roƙonka ya Allah ka sa a yi waɗannan zaɓuɓɓuka lafiya. Muna son Allah, muna roƙonka ya Allah ka sa a yi shi ba tare da tashin hankali ba. Allah ka haɗa kanmu kuma ka mana zaɓin abin da ya fi alheri. Ubangiji, kai ne gwani, mu mun danka al'amari a hannunka. Allah, kai ka fi mu sanin inda alheri yake, mu ba mu san inda alheri yake ba. Mu ka fi mu sanin inda sharri yake, mu ba mu san inda sharri yake ba. Muna roƙon ka tsare mu daga sharri, muna roƙon ka kuma ka ba mu alheri ya Allah. Ubangiji, ka haɗa zukatanmu, Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka na daidai, kuma Allah idan mun aikata Allah ka karɓa mana. Abinda za mu iya yi Allah ka ba mu sauƙin sa mu yi, abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana shi ya Allah. Waɗanda suka rasa a cikin mu ba su da shi Allah ka ba su, waɗanda suke fama da kuncin rayuwa Ubangiji Allah ka yassara musu. Ubangiji, waɗanda suke da lafiya ka ƙara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ka warkar da su ya Allah. Wannan ƙasa muna dangata a gare ka ya Allah. Ubangiji, kai ne gwani kuma kai ne mai ita. Allah ka sanya mata mafita. Ubangiji, ka sanya mana mafita cikin dukkan al'amura. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم أنزل الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.